Ɗanyo, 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 ɗanyo baya duba girman kowa, ɗanyo baya kalli gemun kowa, ɗanyo baya duba ƙanƙantar kowa, ɗanyo baya ƙyale dukkanin kowa. Ɗanyo, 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 ga fa ɗanyo, ɗanyo taƙadiri ne, ɗanyo fitinanne ne, ɗanyo kuma mugu ne, ɗanyo hatsabibi ne, ɗanyo kuma sha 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 ne. Ɗanyo, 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 ɗanyo.
Kowa ya nemi zaman lafiya to shi ya so.
Kar ma mutum ya zauna lafiya ba mu ma maganin sa ba ne, Allah na tuba.
Sai na dawo, sai na dawo, sai na dawo nace.
To, alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Alhamdulillah. Ka hutan shaida mu ma mu.
Mun baka wahal da shari'a ba.
Wallahi ka hutan shaida mu.
Mansur, yaya?
Wallahi ka hutan shaida mu.
Ai mun ka gama ba sai ka tambayi yaya ba.
Ahan, saurare nan.
To.
Mai gari ne ya cika amsa kira. Ɗinka.
Yanzu idan mai gari yana nema na sai an sako kai Mansur ya ulle.
Ya Mansur.
Idan mai gari yana nema na kenan sai sako gaba da bulala ya ulle. A zo kawai a tafi da ni shikenan haka ake yi.
Eh?
Au, sarkin badan ma babu ita sai ya kai tsaye suna na tsirara.
To ba tare muka tashi ba?
Da muka tashi tare kuma Allah ya mun baiwa shine zaka to mai gari na kira.
To na ji sarkin fada. Naji shikenan.
Waye bai san abin da ɗanka Hudu yake aikatawa a wannan garin ba tunda babu Hudu sai mu tafi da mahaifin Hudu in aka je can sai kai bayani.
To ni washin wai abin da ban gane ba tukunna.
Eh,
Yanzu saboda to shikenan ka ce ba zan kada ce ya ullan to sarkin fada. Yanzu saboda Allah sarkin fada haka ake yi?
Aha. A ayo.
Idan wanda yi laifi daban kuma wanda tafi shi daban?
To wanda ba kai ka haife shi ba?
wa haife shi?
Ai tun da kai ka haife shi ai ta shari'a haka take. Idan ka haifi ɗa ya aikato to kai ba ya aikatowa.
Idan yayi na gari kai, idan yayi akasin haka kai, saboda kai ne dama zaka
A
To sarkin fada
bashi tarbiyya.
ina jin ka.
ka san dai kai taron wuta gidan.
Eh gaskiya ne.
Wannan yaro ne dan wannan ba sa ana ba ne.
Ƙwarai mako.
A to ai duk ko ba sa aka ba ne a dai masarauta na girme ka kuma dole abu umarnin fada.
Saboda dama Mansur ni to shikenan to na ji ina zuwa.
Ai saboda rigar zaka a ina zaka je?
A kaga fa.
Ina zaka?
To yanzu haka ake saboda Allah?
Wallahi tallahi ba kanka ga haka.
A ai ba inda zaka je daga nan.
Ai inda mu za mu me wayanta mu zo.
Ai ka san me nake so da kai? Ka fa manta da wancan sabon da muka yi na tashi ɗaya.
Ba babu ita ma anan.
In na sako rigar nan fa ba fa na ganin
To na ji to amma yanzu kai sarkin fada sai ka da kan yanzu.
Babu ita.
umarni ne ai.
Umarni ne ai.
Ya zan yi? A bana so zan dake ka.
To na ji
Mu je gurin.
to ba abin da ba mu je.
Mu je ba komai.
Ni kuma zan yi da kar.
Ai dama dai dan kuka shi ke jawo uwarsa jiki.
Eh, kware kuwa.
Yawa!
Kuma Hudu da inda kara sarkin fada kai ma ɗanka ne.
Eh.
In dai da kara kai ma ɗanka ne.
Eh, ware makuwa, ware dana ne,
Eh.
To amma saboda Allah da Annabi kuma za a duba wannan ba?
ware. A
Eh, ba za a duba.
Sai ka zo ka min yaro
to
Ba za a
ya zo yana ɗauka abin nan.
ya zan umarni ne ai, mu je, mu je.
duba ba a dai je fadar. Za a yi bayani umarni ne.
To wai ka zare bulala kana girgiza ta musu wai duka zaka yi ne saboda Allah?
To ai nunawa nake idan an nemi a kawo mana ganganci akan umarni mu ba komai ba ne sai mu take mu.
Ba magana ganganci.
Mu ƙarasa dai.
Naji to shikenan to na ji to
Mai gari na zaune na jira lokaci.
Mu je mu je mu je mu je mu je
Mu je,
lankwashe ta.
mu je.
Da ka lankwashe zaka ce.
mu je, mu je.
Ai lankwashe ta
To zan fasa zuwa ne?
Lankwashe ta.
shine in ga ka a ya lankwasa kwanan nan sai in lankwashe ta shine tabbacin ya bi umarni.
To bismillah mu je, mu je, mu je.
To shikenan. Amma sarkin fada ni tsakanna da kai. To shikenan.
A ai kanka ya haƙuri ba wani abu ai.
Mu je. A'a shikenan.
Ai ba wani abu.
Mu je. Ai ba mun ce dai ba ni ne laifin ba dai.
A
Ba ɗan ɗanka ne ba.
Lalami.
Allah shi taimake Na.
Daga idanka. Daga min kanka nan.
Lalabi.
ka tsaye kanka.
Lalabi.
Ranka yi.
Yalla bai da magana. Ka ɗago fuskar ka.
To.
Ina sarkin dogare.
Ranka ne.
Karanta masa laifinsa.
Na lami. Sakamakon shigantakar da ɗanka yake yi a garin nan. Yau har ta kai abin ya koma gidan mai gari. Ya samu mahaifiyar mai gari. Ya dake ta a muƙamuƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kumbura ya sintim.
Wayyo Allah na.
Ranka dai ni ban da labarin wani al'amari.
Iye?
Ban da labarin wani al'amari.
Sarkin dogare. Kurin a yanke wa na lamu hukunci. Kurin.
Abin da ɗanka yi. Tankar kai shi kai shi. Tunda ba mu same shi ba.
To ranka dai wani al'amari ni fa ban da labarin sa.
Kuma ni ban san to ranka ni me nawa laifin a ciki.
Ranka ne.
Ni me nawa laifin, ni ban san laifin da ne ba.
Kai na lamiya zaka ce baka san abin da ɗanka Hudu yake aikata ba. A can gwari-gwari muka yi maka kuma dalla-dalla muka yi maka ba jibge. Mun kai ma abin da ɗanka yake aikatawa. Don haka duk hukuncin da za a yi wa Hudu to zai sarai ya juyo kanka sai kuma abin da ka gani. Ko ba haka ba Allah gafarta malam.
Eh to kai na lama kana da laifi. Da cewa akwai aya a cikin Alƙur'ani mai tsarki da take cewa wala taziru waziratun wazira ukhra.
Allahu akbar.
Numfashi wata in ta yi aiki mara kyau wata ba za ta yi ɗaukar mata.
Yawwa, to ai shi da ranka yaɗe to ko da ke ne wanda ke.
To amma inda ka samu laifi shine Allah Ubangiji ya wajabtar maka da bawa ɗanka tarbiyya yadda ba zai cutar da kowa ba. Wannan tarbiyya da ibaka ya ɗora maka haƙƙinsa tun daga zamanin da zaka je ka nemi mahaifiyarsa da zaka aura, aka ɗora maka yadda zaka bi hanyar da zaka nemi tarbiyyar ɗanka. Har ya zama shekaru ɗai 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 har kusan 25 ko sama da haka. Ɗan nan yana gabanka. Baka iya ba shi tarbiyyar da za ta hana shi har ya wuce ya tsallake gona da iyaka ya maru uwar mai gari ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka wannan hukunci ya tashi daga gare shi ya dawo kanka na lami.
Gaskiya ne wannan.
Na lami. Lokacin da kuka haifi Hudu, ina kuka bar halin nasa?
Ina cikin uwar.
Ye?
A cikin uwar.
Na ce sanda aka haife shi, shi yaron, ina kuka bar halin nasa?
Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Waziri, tun ina raka shi zance nake gaya masa, kar fa ya aure ta. Amma saboda na ci irin naka na lami, na rasa me ka gani.
Kai.
Saboda haka Allah baka nasara, kawai aje a sa shi a jarum.
Hukuncin da za a yi wa yaronka shi za a yi maka yanzu. Ya dawo kanka. Ina sakin duwani.
Ranka ne.
Ku ɗauke shi kuma yi
Kuma ansa za ka yi kai
Sai dai aje shi.
Kuma abin da nake so. Yanda izo nan cikin wannan suturar ba ka dace Madalla.
Inda ya kwana je bai kyau.
Yanzu abin da za ku yi in kuka mai da shi wannan suturar ku ce ku ma tak yanda ake sanyin nan ku kwabe masa zigidar a cikin gurin kuma ku nemo ruwa ku jike ɗakin sharkaf ku leƙa shagon Idiyu mai askin nan ya ara muku wannan fankar ku kunna ta kalli ɗakin ta kwana tana yi.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka yawan rai.
Sai ka gafarce ni. Ɗauke shi. Kaji? Ka gafarce ni, aiki ne, umarni ne.
Jira muke.
Tsare ni.
Jira muke.
Ba zai fito da yaron nan ba.
Mu za mu fito da shi. Mu za mu fito da shi.
Wanda yaron ba zai, wallahi ba zai zo ba.
Mu je.
Bai damu da kai ba?
Ina zuwa tukuna Mansur.
Dama jira nake. Ai ni umarni kawai nake jira.
Kada mu shi da kaga.
A'a ranka ne dan Allah.
Kuna ni ne muku na
Kana tare.
Tashi mu je.
Ka tare ni fa Mansur.
A to me yau zan ma ba? Ai umarni nake amfani da.
Har ni kada ka ga min iskanci.
Allah ya taimake ka, akwai shawara, akwai shawara. Ne kam haramun ne a mutum tsirara.
Gwada masa nake. A Enugu tebur ɗaya muke zama da Ujoku. Akan teburin mu sai ka tadda kwalba ta fi 100.
Na me?
Yanzu shi Ja aya.
Ina maka zance.
Abin da aka yi wa na lami shine daidai. A je ajiye shi a jarun ran da aka sami yaro.
To.
A saushi.
A ta mun da girman Allah.
Allah ya taimake ka, akwai gyara, bai kamata, haramun ne fa a ce ayi wa mutum tsirara.
To. Ya ci mutunci na kuma ni ba zan ci nasa ba.
Maliman wannan sha'ani iya shege da iya shege ake baka.
Na. Wanda take yanzu ka aya.
Allah baka nasara. Abin da aka yi wa na lami wannan shi ya A je a garkame shi a jarun.
dace.
Ba za a sake shi ba sai sanda yaro ya bayyana.
Har ka masa malam shi talaka sai ka nuna masa wannan.
Wai Fulani, wai shin wai Hudu dai, Hudu wannan la'anannen yaron shi yayi wa baba wannan aika-aikan?
Wallahi wannan tijararren yaro dai in gaya miki. Ha kawai ta je ta dawo daga unguwa ya samu danko in gaya miki ta takure kauɗa mata shi.
Kuma wai dan Allah shin mai gari wani mataki ya ɗauka akan wannan lamari, akan wannan Hudun?
Kwantar da hankalinki, yanzu haka mai gari ya sa a kawo mai shi ko a mace ko a raye.
To kinga idan mai gari ba zai ɗauki mataki da hannunsa ba, ni ku ban mun na san abin da zan masa, sai na masa lalata a cikin garin nan. Dan ni ma ba ƙaramar shaƙiya ba ce, wallahi sai na ɗauki mataki akan Hudun nan kwashashen ɗa.
Allah ya miki albarka.
Ayo Allah, wayo na shiga uku. Ku taimake ni. Gashi nan ya biyo ni zai kashe ni.
Waye?
Na sha ko takalmi ban sako ba. Waye? Hudu. Hudu, iya ina? Ina waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ranka shi ta dai duk inda na bi yana tsorata ni, yana barazanar da rayuwa ta, wai duk inda ne sai ya ƙarshe ma sai da ya ce sai ya kashe ni.
Kisa zai kashe ki.
Aiki ya ɓaci.
To akan me? Ina rasa wannan jaraba wata iri ce ne ya Rasulullahi.
Ya shege ne kurin tsabo.
Salamu alaikum ranka dai.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Zauna nan, zauna nan.
Umarni ne, ni na gaya maka umarni ake bi.
Allah shi taimake ka. Ba fa zauna mun ka zauna ya zauna maka hannu ba. Ka zauna kan hannu ba.
Na lami.
An zauna.
Ranka yi.
Ya zauna maka dan yatsa. Ya zauna maka dan yatsa. Allah ya baka ma san abin da ya taka wajen neman gurin
Ta nan ka kake yi wato. Ta nan ka kake yi. Kai Masir, hau ka faɗa sa.
Na'am.
A kai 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 kai
Masu
Ai gwanda ya san muhimmanci na alaba
sauka mana.
ranka yi.
kawai.
Sauka mana. Sauka mana guri.
A'a, ai ranka ya daɗe, ina ganin ci na ne, wanda ka nuna masa martaba.
Sauka ka sauka ka ce. Ka sauka ka ce.
A ai wai san cewa nan ba kai kake da gwamnati.
Ina na lami. Abin da kake fa ya ishe ka haka. Kamar da hankalinka.
Allah baka nasara. Kurin abin da za a yi masa a rataye shi.
Wannan shari'a fa Allah ya taimake ka ba daidai ba ce.
Ga
Ita shari'a yadda take.
to
Wajibi ne idan mutum ya kawo ƙara wajen shari'a a binciki wanda ya kawo ƙara. Shine ake cewa wal yaminu ala mudda'i wa shahadatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ka'idar shari'a ce. Ita da ta kawo ƙara ita ce za ta kawo shaidar abin da isa haka ta faru, ya shin ya gaya mata ko bai gaya mata ba. Kuma sannan Allah ya taimake ka, yarinyar nan mace ita da kanta bata isa shaida ba a ita kaɗai a matsayi na shari'a, sai in shaidu za su bayar, sai dai a kama mace guda biyu namiji ɗaya ta tana matsayin namiji guda biyu, yaya mace ƙwaya ɗaya kuma yarinya wacce take budurwa ko balaga bata yi ba, Allah ya taimake ka a kawo ta ta zo ta ce ga abin da aka yi, sannan kuma kana matsayin ka na shugaba sai kuma ka zartar da hukunci irin wannan.
Mahaukata ne mu, jaka ce ta haife mu. Haka kurin kuma daga faɗar magana baka tsaya ka ji abin da ya za mu daraba har ce kai wuf ka kaɗe ni. Sai ka tsaya ka ci wani hukunci za mu yanke kuma da wannan yayi a gaban ka yarinyar ta faɗa ƙarya na ta maza.
Maliman waye ka ne?
Ɗaya kenan waye ka?
Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci? To maliman kana dab da a cire ka mu mai da kai ka riƙa yi wa sarkin tambura ka zage. Kutuku za ka koma kaɗawa.
To
In kana son zama a wannan fada.
bai ga liman da ka zagi katan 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 so
Dan gwaji.
Sai ranka yi.
ce liman ne.
Ranka yi abin da nake magana ba laifi na ba ne.
To me kake magana? To laifin waye?
Gogo ce. Gogo mahaifiya kakasa mahaifiya ta ranka ne duk abin da ita so a gidan nan in dai aka yi magana a cikin gidan nan duk abin da na faɗa sai ta faɗa na faɗa ranka.
Kai na lami, ba mu san kowa ba kai muka sani. A'a, Allah baka nasara. Shi muka sani.
Ina wani.
Allah ba.
To bari in gaya maka. Yau an kawo magare tikewar da za abin zai daina kai wallahi banda fa ina tausayin ka na lami Allah banda ina tausayin ka yanda ake wasa zan sa ai maka.
Allah baka nasara. Allah baka nasara.
Yanda ake wasa wallahi zan sa ai maka. Da an ƙofar ya ce da an je kofi ce. A san karan kai da a'a shi ya sani.
To Allah baka nasara ba mu san kowa ba. Shi muka sani.
To ai ranka ne, dama ai ba mu da ɗan cikin gida.
Ba duk babu. Ba za ku mutu wannan tukuna. Sai an kawo yaron tukuna. Sai an kawo yaron. To
Ku dangare shi.
A yi masa asirka kenan.
To ai ranka
madalla.
Ku dangare shi.
yi neman huɗu fa wannan yaron huɗu ba fa zuwa zai ba.
Ku za mu nemo shi.
Tashi mu je.
Ranka ne dama ba ɗan cikin gida ai.
Ku je da shi dai ku.
Ai an samu.
Ya ba ba za mu nan cikin gida.
Ƙwarai kai.
Danditsa.
Wai sarkin dogari saboda Allah tsakanin da kai ba za ka muke nan.
Umarni nake bi, ya zan yi?
Zai tashi ko bai tashi ba.
Tashi mu je. Ko kai sai ka ji maron gwadiya.
To amma ranka yi karfa mutanen
Ku dangare shi. Ba abin da nace na sa ku masa ba.
Ba za a yi dandatsa ba sai bayan
Je ka tukuna.
wai sarkin dogarai kan to shikenan. Shikenan amma dai kai dai to ni ma laifi na ne?
Kar ka ga laifi na.
Ni laifi na ne kai ba ka ba laifi na ba.
Liman tun daga unguwanmu a karam ke zuwa Enugu.
Allah ta
A ƙar sai aka kashe mana zakka ras mutum ya ta tas. Kaga me kare? Ta wayo wa Allah.
Wayyo.
Gari ya waye ka kariya da me kare?
La ilaha illallah. A fasa kwakwalwar da biredi.
Allah dai gafarta mana.
To ranka shi daɗe, zan tafi.
Ki je ki kwantar da hankalinki ba zai kuma cin mutuncinki ba.
Zan tafi. Na gode ranka shi daɗe.
Je ki tafi ki.
Yar gidan wannan mutum na kan tudu.
Wanne kenan?
Nan wajen gidan Manu.
Tsaro zaka ji wallahi.
Eh, ai matar manya ce.
Allah taimake ka, magana ta gaskiya wannan abun zalunci ne karara.
Zalunci.
Wannan abun da kake yi Allah ya taimake ka zalunci ne karara.
Zauna ka ƙara samu. Zauna ka ƙara samu. Ta dawo, kowa ya dawo.
Hau ka zauna.
Zauna.
To ainihin haƙƙina ne zamana a cikin wannan fadar taka, idan aka yi ba daidai ba magana in karanta hadisi, in karanta ayar Qur'ani.
Tunda shi
Ni ba ce ni ce ba na san hadisi. Ni ban ce ba na san hadisi ba.
Yawwa.
Ban tana duniya ta ɗauka a ji a dinga cewa mai gari ya ce ba ya san hadisi ko kuwa cewa ne zauna ya ƙara musu kwanan abu.
Eh, haka za su. Eh, tunda shi bai iya ba, kai ka iya.
Tunda ban iya abu ne hau. Sai na zaburo sai kan ga mun ni eh kan ce maka.
Aya?
Haka kawai kowa ya tashi sai ya ce Hudu, kowa ya tashi sai ya ce Hudu, duk gari an bi sata Hudu, mai ta Hudu. Kowa ya tashi ɗauki abu sai a ce Hudu ne, ko menene sai a ce Hudu, kowa ya tashi Hudu, to su ci kansu su shayar baƙin ruwa, ba za a daman mun jika ba. An tsangwame shi yaron nan? Abadan Allah.
Gwaggo, ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Lalami?
Eh.
Ina ruwana da Lalami? Me ya haɗa da Lalami?
Gwaggo, akan fa yaron nan fa yana zaune fa cikin gidan nan fa. Yana fa zaune cikin gidan nan, duk sanadin yaron nan fa aka turo fa mai gari. Mai gari ya turo mutane suka zo suka tafi da shi. Ya ni da na ga kin fita, na zaci ma can kika tafi.
Ni ɗin? In je masa me? Goɗoɗo da shi. Uban su wane kakan su wance. In tashi in je neman shi. In je gaban mai gari in je ina neman Lalami? Su je su ji abin da za su yi ma, ai babba da shi ya iya magana. Shi kuwa Hudu yaro ƙarami da shi me ya sani?
To me kuma yayi yanzu, me ya faru?
Ke kika san abin da ya yi. Da kika tsangwama masa, da kuka hana shi rawan gaban hantsi, ke ki a cikin gida ya fita waje a yi. Ki a cikin gida ya fita waje a yi. Kun tattari kun tsangwama wa yaro. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku. Zancen kenan. Amma dai wannan yaro ni addu'a nake Allah ya dawo min da shi lafiya. Jin da nake ji, Hudu da nake jin sa a cikin birnin zuciyar nan tawa, ai tsoka ne guda a jikina.
Iko. Yanzu yaron nan shi kenan guda ɗaya. Gogo ba za ta bari a yi mai abin da ya dace ba. Ta lalata yaron nan. Ta lalata yaron nan. Yanzu shi malam mai yaito yana zaman zaman shi, na san dai duk wannan abu da ake yi akan yaron nan ne. Sun zo sun ɗauke shi sun tafi, ni zato na ma fitan nan da ta yi can ta tafi, ashe wai ita wai wurin Hudu su tafi, wai shi take nema. Ikon Allah.
Ɗanyo, ɗanyo, ɗanyo baya duba girman kowa.
Me hakan Hudu, me haka? Ka wani zo ka kawo min wafta, me ne maka?
Ke wato ke ce kike kai gulman mu wajen mai gari. Ana cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Shi yasa na tattara ki waje ɗaya.
To ba ku yi ba ne? Ayan ba ku ba ba za a je a kai karan ku gurin mai gari ba.
Kwantar da hankalin ki yar uwa. Ai watan ne ya kama ina ji.
Mota me kake ba ne?
Watan mutuwar ki mana.
Mutuwa ta ni za ka kashe?
Ta tsorata. To amma ba ki sani cewa ko ki so ko ma kar ki so. Ai ko ba da ne ko ba jima tunda Allah ya nuna mini ke. To fa sai na cika umarni na.
Ɗanyo baya duba girman kowa. Ɗanyo baya kalli gemun kowa. Ɗanyo baya duba ƙanƙantar kowa. Ɗanyo baya ƙyale dukkanin kowa.
Lami! Rabi, ya aka kika zo nan gurin?
Ya haƙuri na ce miki Lami Habiba. Ya na ganki duk a cikin damuwa, me yake faruwa?
Ya sa ba zan shiga cikin damuwa ba. Wannan Hudun ya sa ni a gaba. Ya sa ni a gaba har yana min barazanar kisa. Wai ƙarshe ma wai kashe ni zai, yaya zan yi da rayuwata?
Me kika mai?
Ni ban san mene mai ba, abin da ne mai ba, abin da ke tsakanina da shi.
Kin manta abin da kika mai? Kin manta kwanaki ya ce yana son ki?
Ni babu wannan maganar tsakanina da Hudu, saboda tsakanina da shi babu maganar soyayya. Ba na son Hudu saboda ba abin da ya shiga tsakanina da shi. Ban san maganar nan ba.
Yanzu ki kwantar da hankalinki. Ba dai Hudu ba ne?
Ni Rabi zan shige miki gaba kuma zan zama garkuwa a gare ki. Kin ji?
Ta yaya Rabi? Ta yaya? Ni fa ban gane miki ba, na ga gaba ɗaya kin canza mu akan waccan Rabin da na sani, ko dai ba Rabi bace.
A'a, ni ce dai, ni ce Rabin dai da kika sani kawai ki yarda da ni mana. Zo mu tafi, zan wuce miki gaba, kin ji?
In na so ku kuma kawai ku so ni, za na bi ku bana nufin na bar ku ‘yan mata.
Eh, ba ni son ka, ni ma fa ba ni son ka. Ni fa kowa ya san ni san da ɗan yau ‘yan mata.
Amana sanan cikin amana.
Babu shaidar ƙwarai gare ka ɗan yau ɗan mata.
Shi hali zane ne amma a dutse, ba ni fatan daga na taho kiratse, tun da ƙaunar ki a zuci ta yi sartse, ki taimaka mini kar zuciya ta watse, ki zama kamar ni, ni ma na zama kamar ki ‘yan mata.
Shi hali dama ya kama da tushe, da kayi mai kyau ba wanda za ya kushe. Kuma kabilar ka ka ƙyale ir bahaushe, garin ka ɗan ɗaura ginin ka za ya rushe. Ka gane cewa auren kamar ni sai dai ɗan gata.
Ke kuwa dama na san kina yabona, na san kina sona, kin fi son mu zauna, ki kau da hali ki yaba da ambatona, ki yarda in zo ni gidan kwar mu gana, in kai sadaki sannan a bana auren ki ‘yan mata.
Ka ƙyale mai so idan ya zo ya ƙi ka, tilas ka girba daga baya in ka shuka, ko da dai baya na dage za ya jura duka. Idan fa dukan ya yawaita za ya taka, a baya na jura wuya a yanzu na zama ƴar gata.
Ko guda biyu sun ƙi ni za ki so ni, zauna da ni ko zan samu na sukuni, ko da kamar so ɗaya ne ki ambace ni, batu na soyayya zan yi sai ki ji ni, amma ki dan yi batu dan in san kina san ɗan gata.
Ai shiru ma na yin kama da amsa, ba yadda za a yi in kausa sa in tausa. Ya zan yi in so abin da duk na ƙisa, ni da kai sai dai tanadi na fansa. Babu komai tsakanina ni da kai sai da ƙeta.
Ya dai, ya dai, lafiya?
Ya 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 ya. Me faru?
Lafiya? Eh? Me yake faruwa ne?
Wane ne?
Me yake faruwa?
Ki faɗa mana a.
Eh? Waye?
Hudu.
Hudu, yana ina?
Yana ina?
Ina son.
Mu je mu je mu je.
Mu je zo mu je zo mu je.
Kai na nawa za a baka ƙosa?
Na 50.
Ke ba fa kyauta na zo na ce ki ban ba, da zaki wani sa na da zan zo ina miki magana kina mun ɗagawa.
Kaga. Ba zan siyar maka da kosai ba. Ko ni kaɗai ce nake sayar da kosai a garin nan? Ba zan siyar maka ba da kuɗin naka ba za a siyar maka ba.
Shi yasa kike mun ɗagawa?
An yi ɗagawa.
Sai kin zuma. Ke yarinya ji mana. Ki matso mana. Mutunta ki ni kuma miki mutunci yanzu.
Wallahi ba ka isa.
A zuwa na ki miki mutunci. Ashe ƙaryan mutuncin kuɗin kike gani tunda kin ji tsoron wuta kin basu.
Wallahi baka isa.
A'a, kake ne ban ce na isa ba dama. Ƙosan ma kuma guda ɗaya zan miki yau. Sai ne ki guda ɗaya.
Wallahi in ka sake ka taɓa mu.
Dan yau baya duba girman kowa. Dan yau baya kalli gemun kowa. Dan yau baya duba ƙanƙantar kowa.
Na miki ƙwaya ɗaya mai kyau. Ki zo yau gaba ɗaya ki ci kasuwanki.
Kowa. Dan yau. Dan yau. Dan yau.
Saboda aka ci gaba da ranar abin ba a san abin da rigimar za ta haifar nan gaba ba.
Mu je.
To aka ce yana wajen nan.
To ai nan ma gashi wata barna akai.
Gashi ma ba shi a wajen, gayi nan kullun ne ma aka kifa shi a ciki.
Yaro kwashashe ya addabi mutane a cikin garin nan, wallahi in ya saba wasu ni bai isa sha ba wallahi.
Me ya faru kuma?
Me yake faruwa?
Me bai faru ba? Me idan ka ya gane maka? Yaron nan kwashashe mara albarka a cikin garin nan gaba ɗaya ya addabi kowa. Ya zo ɗan cinikin da na ya zo ya tattara ya tafi da su.
Ke ma hudin ne?
Hudu ne mana. Hudu ne ya gaji nan ya hudanta min kosai.
Wannan yaro ya zama shaidani.
Ya zama wasifa.
Ya zama kanin shaidan.
To yanzu abin da
nake so da ke, Yalwa, ki yi haƙuri tunda ke aminiyar mai gari, in matan mai gari ce. Ki je ki same ta ki gaya mata ga abin da Hudu ya miki. Na san haƙiƙa za ta yi ƙoƙari ta sanarwa da mai gari. Shi kuma mai gari zai ba mu umarni duk inda Hudu yake za mu kamo shi.
Dalili komai na babba ya fi na yaro, kar ki ce za ki ɗau doka a hannunki, gwanda ki fara sanarwa. Mu ma kanmu a cikin neman sa muke.
To wallahi idan ba a ɗauki dokan nan ba, ni zan ɗauki hukunci a hannuna, kuma idan na tashi ɗaukan hukunci sai na zindima shi a kuna tandu. Ba zan yadda ba wallahi.
Ki hankali. A'a, kan dai ki sake ki ɗau doka a hannunki.
Ina min neman wallahi da Allah ya
Ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba wallahi, ba zan haƙura ba Wallahi ba zan haƙura
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki saurare ni mana ki ji abin da zan gaya miki. Wannan fa aika aika fa ba ke kaɗai mawa ba, ni kin san me ya min ne?
Me miki dukiya ba, dukiya ba na wasa da
Ki yi haƙuri aka ce ni kin san me ya min, ni fa bi na yake yi fa. Bi na yake ruwa nema na yake ruwa a jallo. Ziyara cewa zai kashe ni.
Kisa.
Kisa. Duk inda ya gani ba ma ga maciji, duk inda na gan shi cikin garin nan ba ni da kwanciyar lafiya. Shi yasa gaskiya ki zo mu zana mu nemi me ya kamata mu yi.
To kin san abin da zan yi? Shawarar su zan ɗauka. In ga abin da hukuma za ta yi. Idan hukuma ba ta min adalci ba, wallahi sai na yi adalci, sai na wa kaina adalci, sai na ragargaza shi a cikin garin nan wallahi.
Kinga kake ɗauki doka a hannunki. Ke ki je ki gaya ma matan mai gari tunda kin kake ita aminiya ki ce. Ni kuma zan je in gaya wa mai gari. Kin ga ita hukuma ba za ta ƙyale shi ba, kuma idan kika je kika gaya kin ga duk za mu mai rubdugu, kowa zai dinga kai karar shi, kin ga korafi zai yawa akan shi. Ko ba haka ba ne?
Shikenan kin kama gana mai ma'ana. Zan je in samu uwar ɗakin mai gari. In je in sanar mata duk abin da yake mun.
To kin gani?
Idan kwa mijinta ba su ɗauki mataki a hannunsu ba, to ni zan mishi aika-aika a garin nan.
Ni ma zan yi.
Sai na hana iyayensa da shi kansa zama a cikin garin nan wallahi.
Na goyi bayan ki, na goyi bayan ma za ki zan raka ki.
Bari in je in same ta.
Mu je, mu je, ni ma za ni.
Ai ƙawata ce. Nan kika yi?
Eh nan na yi.
Nan na yi.
Ɗanyo.
Kuma na kana bala'i ba.
A ya wuce wai.
Ɗanyo.
We will come to that.
A
We will come to that.
Ɗanyo.
amma wai ita wannan
Oh yes.
oh yes.
Oh yes. Oh yes.
Inna la ilaha illallah ma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
An ga miki ba mu iya salati ma.
Ka ji
Kana nan gabaratan. Ba ma dai lalacewa.
Salatin annabi ma shine garkuwar mu ma. Ha. Oh yes. To. Oh yes.
Ha?
Ɗanyo. Ɗanyo. Ga faɗan yau.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Lafiya ba gajiya.
Ba gaji a tsaye haka ba za ki shigo ba?
Ai ba zancen shigowa. Gurin mai gari na zo.
Eh, gari kuma?
Eh, ba kun ki masa ba. Ina mai gari?
Mai gari kin san ake san da yake yanzu da rana gaɗe gaɗe, mai gari yana fada.
Yana fada?
Yana fada.
To bari ki ji. Ƙaran Hudu na kawo. Kin ganna nan? Hudu ya rena ni a cikin garin nan. Kin ga ya je ya same ni a gurin sana'ata ina tuyan ƙosai. Kin dai san ni mai ƙosai ce a garin nan.
Na sani.
Ya je ya baran min da man tuya na. Ya taka roban ya fasa min shi. Sannan ya bi ni da gudu.
Ki ce Hudu tantiri.
Hudu tantiri kamar kin sani. To shi yasa na kawo ƙara. Sabida kada in je in ɗauki mataki da ƙarfina da hannuna a ce na yi lalata. Na zo in sanan masa. Kin gane? To shi yasa ba ƙarfi na yafi ba.
Shikenan, ki haƙuri. Babu komai a hannu.
Ki gaya mai gari.
In Allah ya Insha Allah.
Ki gaya mai gari. Ina sa kunne idan ba a ɗau mataki ba, idan na tashi ɗaukan mataki sai na lintsi masu a kwana wallahi.
Ba ki da matsala. Na gode, ki gaishe da gida.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.